Mutane suna yawan tambaya, shin ta yaya za su yi participating a cikin wannan airdrop ɗin na Phantom Wallet da ake ta faman faɗi cewa za su yi a cikin 2025? Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi participating a cikin wannan airdrop ɗin na Phantom Wallet. Sannan na nuna muku yadda za ku yi creating username ɗinku, na nuna muku kuma yadda za ku yi searching na mutum ku yi following ɗinsa, kuma da yadda za a yi searching ɗinku a yi following ɗinku. Hello everyone, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. So mutane da yawa suna ƙorafi akan cewa ba san yadda za su yi participating a cikin wannan airdrop na Phantom Wallet ba. So ku sha kurminku, a cikin wannan bidiyo kuma wannan kafa tamu ta ACTTV Africa, insha Allah za mu nuna muku duka yadda za ku yi wa'innan baki ɗaya. Abin da muke buƙata da kai shine muke roƙonka a nan, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta sannan ka ɗaura bidiyo a sanar da kai. Da fari kana buƙatar ka je Play Store ka yi downloading ɗin Phantom Wallet kamar yadda kake ganin ta. After ka yi downloading ɗin Phantom Wallet, sai ka zo ka shiga cikin shi wannan application ɗin naka na Phantom Wallet. So zai kawo ka nan gurin. Abu na farko da ya kamata ka yi shine sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa musu wajen wannan alamar good ɗin, sai ka taɓa, sai ta nuna maka wannan good ɗin. So bayan ta nuna maka a nan gurin, a matsayinka na wanda ba shi da wallet kwata-kwata, to za ka taɓa create ne, create a new wallet. So idan kuma kana da ita za ka yi importing ne. So kawai za ka zo ka taɓa wannan "I already have a wallet" ɗin nan, sai ka taɓa shi idan kana son ka yi importing passphrase ɗinka ko kuma private key naka. So mu yanzu za mu yi amfani da sabuwar wallet ne, sai mu zo mu taɓa wannan create a new wallet. So bayan ka taɓa ta kamar haka da kake gani, a nan gurin za ka ga suna baka shawara ne akan ka yi amfani da email ɗinka wajen buɗe Phantom Wallet da sauransu. So mu ba za mu yi amfani da email ba, za mu ce kawai direct create a seed phrase wallet. So kawai sai mu zo mu taɓa nan gurin, wannan za ka zo ka taɓa. So idan ka taɓa shi kamar haka, a nan gurin za su buƙaci ka kunna device ɗinka. So amma kuma mu ba za mu kunna ba, kawai za mu ce go. So a nan gurin za su nuna maka wannan private passphrase ɗinka ƙwaya 12n nan, za su nuna maka shi, sai ka yi copy ɗinsa sai ka ajiye. Misali bari muyi copy nasu, kawai sai ka danna sai ya wuce da kai. So nan gurin sai ka ce musu yes. So already automatically za su yi maka creating wannan wallet ɗin da kake gani. So za su yi maka creating ɗinta. Nan gurin za ka ga sun ce ma "You are all done, you are all done." Kawai sai ka ce get start, get started. So kana yin haka shikenan, already gashi nan an riga an buɗe maka. A nan gurin za su buƙaci ka yi enable notification, sai ka taɓa enable updating kai direct. Nan kuma sai ka yi allow. So bayan ka yi already yanzu ka mallaki Phantom Wallet. So yaya za ka ƙirƙiri username ɗinka na Phantom Wallet? Sai ka zo nan gurin. Nan da kake gani ga wani guri nan inda aka ce create your username. So a nan gurin akwai abubuwa ne da suke ɗan wuwucewa wani lokaci. Ko da ba ka ga wannan a gurin ba, so ka jira shi zai zo, sai kawai ka zo ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi a nan gurin zai nuna maka wasu abubuwa kamar haka. Alamar social media da sauransu waye, sai ka zo nan gurin ka ce create. So a nan gurin sai ka zo ka rubuta sunanka, sunan da kake buƙata. Kamar mu ce bari na saka sunan da na fi amfani da shi wajen wannan, bari in ce Tarkace. So kamar yadda kuke gani Tarkace is available, sai in taɓa. So kana taɓawa a nan gurin, za su buƙaci ka ɗan ɗora wani hoto, sai ka taɓa nan gurin, sai ka taɓa wannan. So za su buƙaci ka ɗan ɗora wani hoto. So bari in sa wannan chain ɗin. So bayan ka sa wannan chain ɗin a nan sai ka ce save. So bayan ka yi saving za ka ɗan jira. So za ka ɗan jira kaɗan. Za ka ɗan jira, za su baka option da za ka zo ka taɓa nan gurin ka wuce in sha Allah. So yana nuna maka nan gurin za ka ga already nan account ɗinka ya bayyana. So nan za ka ga continue kamar yadda na faɗa. Sai ka zo ka ce continue. To a nan gurin zai nuna maka wannan username ɗin zai yi linking da wallet ɗinka fa. Sai ka ce continue again. So kana cewa continue a nan gurin, za ka ga dai bayanai still, za ka zo ka sake cewa create username. So kana yin haka already ka riga da ka kammala wannan username ɗin. So za ka jira shi Ka ɗan bashi lokaci ya gama creating. So ga yana ya gama mana creating tarkace, sai ka ce done. So already username ɗinka yayi creating, a nan sama za ka gan shi. A nan sama za ka gan shi. So sannan idan za ka yi following ɗin mutum, idan za ka yi following ɗin mutum, ka yi following ɗinsa. Mutum ya ce ka yi searching ɗinsa, ka yi following ɗinsa. So a cikin home page naka nan, kamar yadda kake gani, za ka zo nan gurin search ɗin nan, kun gan shi nan, sai ka zo ka taɓa shi. Idan ka zo ka taɓa shi nan wajen search, sai ka taɓa. So akwai wani abokina mai suna Mufi. So bari in yi searching ɗinsa in gani. So a nan gurin za ku ga gashi nan na saka username. So a nan gurin wannan username ɗin da kuka gani, gashi nan, kai ma naka za ka ga ya fito. So wannan gashi nan Mufi, shikenan. Sai duk wanda za ka yi following haka, sai ka zo ka taɓa. Kana taɓawa haka, gashi nan, sai ka yi following ɗinsa. Done, shikenan wannan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya mana jagora. Bisalam.